Kira malamai, a tara wa profeson ɗariƙa, a tara masa malamai su zauna da shi. Ba daidai ba ne maganan nan a batta yau kwana 15 ba wani magana tsayayyiya, ba a kuma san inda alƙiblan maganan ya dosa ba, kuma alhalin mutane suna nan suna bin shi sallah a baya. Ya kamata ya fito da asalin menene yake nufi. Yawa, wannan hakki ne akan Supreme wato ainihin Council Affairs na wanda suke mene, wanda suke gudanar da zaɓe na wato ainihin limamai a Abuja. Yawa, kaji wannan maganan ya ce wa kharaja an da'iratul Islam, duk mutumin da ya tabbatar da ingancin hadisin kuma ya ce a ɗaura hadisan akan shakka, wallahi ya fita akan da'irar musulunci gaba ɗaya, ya fita a cikin musulunci. Wa hashara ma'al Yahudi wan nasara, Imam Suyuti ya ce za a tashe shi tare da Yahudawa da nasara, aw man sha'a min firaqil kafara, ya ce ko kuma wanda Allah ya so daga cikin tawagan kafirai. Wannan magana Ibn al-Wazir a cikin littafinsa na Al-Awasim wal Qawasim ya kawo wannan maganan, kuma magana ne wanda yake tabbatacce. Saboda haka mu muke cewa domin kawar da duk wani shakku akan al'umman da suke da hakki, wanda suke bayansa, suke bin shi sallan juma'a, suke bin shi azahar, suke bin shi la'asar, a zaunar da shi yayi bayani wa al'umma, a zaunar da shi yayi bayani wa al'umma. Yawa, saboda haka a cikin al-awasim wal qawasim yana faɗa ce inna takdhiba li hadisi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ma'al ilmi annahu hadithuhu. Idan mutum ya ƙaryata hadisin annabi Muhammad tattare da cewa ya san hadisin na annabi ne, ya ce wallahi wannan kufurun sarihun, wannan kafirci ne a fili, kafirci ne a fili, kafirci ne a fili. So saboda haka dubi da wayannan abubuwa, kira zuwa ga Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs wacce take gudanar da zaɓen limamai a Nigeria, ga National Mosque da take Abuja, management da suke gudanarwa, ɗaya daga cikin limamanku ga furucin da yake bakinsa, kuma al'umman Ahlus sunna suna zuwa masallacin dan National Mosque ba na 'yan ɗariƙa ba ne, kuma daga cikin ƙa'idodinta ba a yadda ka shigar da wani tsari na aƙida irin wadda ba irin ta ake a Saudiya ba. Kuma kowa ya riga sani a Saudiya baka isa ka je ka sa wazifa a wajen ba, baka isa ka je ka shimfiɗa musu kyalle ba, baka isa ka zo ka kawo musu wannan maganan a ce wai kana jagoranci limanci ba, kuma izuwa yanzu a ce jagorantar mutane kake yi ba. Dole sai an zaunar da kai ko an dakatar da kai ko kuma wato ainihin ma an watsar da kai, an yi rejecting ɗinka gaba ɗaya. Yawa, so saboda haka mu wannan ilimin ko wannan magana da ya ɗauke shi a matsayin ilimi, mu mun san ba ilimin addinin musulunci ba ne, kafirci ne. To abin da zai sa al'umma hankalinsu ya kwanta, waɗanda suke bin shi sallah suke da hakki ya a tabbatar da cewa cikakken musulmi ne wanda ya yarda da maganganun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to a zaunar da shi ya fito ya yi bayani ga matsayarsa, ga yadda hadisan yake kallon su. Sannan kuma idan ya tabbata duk hadisan nan da shakka yake kallon su, to a zauna da shi tare da malamai su wayar masa da kai, ko kuma shi ya kawo dalilansa wanda zai sa al'umma su koma dukkanin hadisan annabi suna shakka akai. Wannan kira ne, kuma muna da haƙƙi akan wannan. Ƴan uwanmu Ahlus sunna waɗanda suke Abuja suke sallah a wannan masallaci suna da haƙƙi na a tsare musu mutunci, a tsare musu wato ainihin haƙƙin su mafi girma ita ce sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, awwalu ma yuhasibu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salat. Farkon abin da za a fara mana hisabi a kansa shine wani? Shine sallah. Saboda haka limamin da ke janka sallah shi yafi cancanta ya zamo mafi kyawun amintuwa a wajenka. To saboda haka kaga ba zai yiwu ya kasance limamin yana inkari akan Maganganun annabin da Allah madaukakin sarki ya turo maka shi sallallahu alaihi wasallam, kuma a lokacin kai kake ƙoƙarin ka bi shi sallah ba. Saboda haka tabbatar da wannan, wannan shine kiran mu, kuma muna fatan ita wannan hukuma ta Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs za ta duba wannan tsari, ta zauna ta binciki wannan al'amari. Lamari ne na ilimi, lamari ne na bayani. Ya zauna ya yi bayani wa mutane meye matsayarsa akan hadisan Bukhari, meye matsayinsa akan hadisan Muslim wanda muke sallah da su, meye matsayinsa akan hadisan da suke cikin sunan Abu Dawud, meye matsayinsa a cikin hadisan da suke cikin sunan Tirmidhi da Nasa'i da Abu Dawud da kuma wato ainihin Musnad Imam Ahmad da Sahih Ibn Khuzaima da kuma sunan Darimi da sauran dukkanin wa'annan hadisai su Ibn Hibban su Musnad Imam Al-Hakim. Yayi bayani akan su a fili domin awwiluha lahu yafqahaha. Me bi hala idan aka masa bayani abin ya fahimta a baibai ne. Domin jama'a sun ɗauki rataya wato ainihin jagorancin addinin su yana wuyansa a yanzu shike jan su sallah. Yawa. So saboda haka kaga kenan idan ba yi da ilmam ne akan ilimin, manzo Allah ya faɗa wato ainihin bayan ya ce kun imaman in ja'aluka, ya ce ya ummukum aqrakum lil qur'an, wanda zai ja ku limanci shine wanda yafi kowa iya karatun alqur'ani. Idan ya kasance alqur'anin nan a daidai suke, to sai a nemo wanda yafi kowa sanin mene hadisi. Akwai wasu wanda za a iya musu interview kuma za su dace, su sun yi imani da qur'ani da hadisi din, ba su da shakka akan wannan. Saboda mu mun san babu inda za a yi addini babu wato ainihin da zallan qur'ani babu hadisi. Kamar yadda ba zai yiwu ka gudanar da addininka da hadisi zalla babu qur'ani ba, ba zai yiwu ba. Wannan kira ne da sako, ba batu ne na zagi ba, batu ne na isar da abin da ya kamata a duba a kuma gyara, a zaunar da shi yayi bayani wa al'ummar musulmi. Dan kowa a cikin mu nan tafiya zai iya ɗaukar shi ya kai ina Abuja, ta kowa ce, FCT ce. Kuma baka da inda zaka je ka kai sallah a nitse hankalinka a kwance irin mene, irin Central Mosque da take Abuja. To kaga hakki ne a nema maka limamin da wato ainihin ya yadda da abubuwan da manzon ka yake faɗa sallallahu alaihi wasallam, wanda aka turo mana da shi. To muna fatan wannan kira su wa'annan hukuma za su duba su zauna tare da shi domin yayi bayani wa al'umma menene matafiyarsa akan wannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kawo rudani wa al'umma musulmi akan su, domin yin hakan shine zai samar da mafita. Amma tafiyan inna rididi akan abin da an riga an san lalle ba daidai ba ne kuma ya saba wa musuluncin, to wannan ba daidai ba ne ba. Yawa, wannan shine kira wanda muke yi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa kuma wannan kira ta kai musu, kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa su ɗauki abin da muhimmanci domin samar da mafita wa al'ummar musulmi da kawo ƙarshen wato ainihin cece kuce. Allah madaukakin sarki ya wato ainihin datar da mu. Ubangiji Allah madaukakin sarki shi kuma ya ganar da shi. Allah madaukakin sarki ya sa idan shine da gaskiya Allah ya ƙwace shi, idan kuma ba shine da gaskiya ba to in hakan zai iya kai ma dakatarwa, to ya kamata gaskiya su ɗauki mataki akan wannan. Yawa, wannan shine kiran, kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid ya kawo wani bayani a nan, ya ce wa hadha inkaru subutul hadisi sahih, ya ce wannan shine hukuncin wanda ya inkari akan hadisi ingantacce, cewa in dai ya san ya inganta har yayi inkari akan sa, ya ce to wannan ba a shakka akan kafircin sa. Amma an inkari madmunihi fayunzar fihi, idan ya zama ne yana inkari ne a ƙunshi akan wasu, fa in kana amran ma'luman min ad-din bid-darura, idan ya kasance abu ne wanda yake inkari akan su, wanda suka shafi abun da dole ka san su ne akan hidiman addini, kaman sallah, kaman zakka da sauransu, to ya ce wannan fa inna munkarahu kafirun, babu shakka wanda ya inkari akan wannan kafiri ne shi. Fa inna munkirahu kafirun, wanda ya inkari akan wannan shi kafiri ne. Sai ce wal iyazu billah, muna neman tsarin Allah akan wannan. Wa illa fala yakfur munkirahu, in ba haka ba to wanda ya inkari akan wannan baya kafircewa. Wa ala kulli halin, ya ce amma maganan da yake tabbatacce shine idza sabata alhadisu anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, in aka samu hadisi ya inganta daga bakin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wajaba qabuluhu, dole ne mutum ya karɓe shi ya aiki da shi. Wal amalu bi muqtadahu, dole kai aiki da abin da ya kunsa, sawa'un kana subutuhu an tariqil ahad, shin wannan hadisin ya tabbata ne ta fuskan mene? Ahadi, khabarul ahad ne, ko kuma aw tawatur, ko kuma ya zo ne ta fuskan tawaturi, dole ne kai imani da shi. Mun ji wannan. Yace wala yajuzu inkaruhu, bai halatta kai inkari akan sa.
Kuma kaga shi abin da yake daurawa yana daurawa ne akan mene? Akan shakka. Ya ce ahadi dukan su abin nan ne, abin da ya shafi shakkoki ne. Kai ya ce ma a ƙarshe hadisan gaba ɗaya kusan suna ƙarƙashin shakka ne. Yawa. Sai ce wala wato ainihin wala rafadahu bi ayyi hujja. Ba ka da wata hujja da zaka tunkuɗa wannan hadisin ka ce kai ba za ka yi aiki da shi ba. Saboda haka kiran da muke yi kenan, al'ummar musulmi suna da haƙƙi, kuma ya kamata wato ainihin ita wannan council ta duba wannan haƙƙi na al'ummar musulmi da suke yin sallah a bayan wannan limami. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa ya gane, Allah ya fahimtar da mu gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Muna jiran bayanin su, saboda dama shi addinin musulunci addinin bayani ne. Sai ka fito ka zo ka yi bayani, ba zage-zage da ku yi ta yi da ashariya ba. Yanzu an wuce wannan babin, babi ne na maganan kawai ku karanta. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Bismillah malam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟
Na'am.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Na'am.
وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Na'am.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله.
Na'am.
قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم
Na'am. Yuhajukum bihi inda rabbikum.
ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم.
Na'am.
قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa wato ainihin ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun. A jiya mun ji yadda Allah madaukakin sarki yayi bayani akan cewa su ahlal kitabi suna fatan ina ma da a ce sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wai su zo su shiga cikin tafiyarsu ta kafirci. To shine Allah madaukakin sarki yake mayar musu da amsa, yana fada yake cewa qul ya ahlal kitab. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, lima takfuruna bi ayati llah, me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah, wa antum tashhadun, alhalin ku kun san abin da ke cikin littafin ku da abin da kuke inkari a kansa. Wato ainihin kun shaida cewa Allah madaukakin sarki shi ya turo wannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma kuke inkari akan haka. To shine Imamul Maragi ke fada yake cewa ai tashhaduna anna na'ata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi kitabikum, kun tabbatar da cewa lalle siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan a cikin littafin ku. To me yasa kuke jayayya akan haka? Me yasa? Yawa. To kaga Allah madaukakin sarki ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Kenan sun shaida sun kuma gane shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda suka gane ƴaƴansu. To sai Allah madaukakin sarki yake cewa ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, lima talbisuna al-haqqa bil batil wa antum ta'lamun, lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Allah ya ce ya kuma abuta littafi, ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, lima talbisuna al-haqqa, me yasa kuke cakuɗa gaskiya Bil batili, da wato ainihin barna, wa taktumuna al haqqa, kuke ɓoye kuma gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhalin kun sani. Ai me yasa Allah madaukakin sarki yake faɗa, yake cewa ai yaktumuna sha'ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Me yasa suke ɓoye al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hum yajidunahu maktuban indahum, alhalin sun san cewa yana nan a cikin, yana rubuce a cikin littafin su, fit tawrat wal injil, a cikin at-taura da injila? To wannan dalili ya saka Imamu Sha'arawi a cikin tafsirin sa yake cewa laqad a'lanu al-iman bi Musa aw Isa, hakika sun bayyana imanin su da Annabi Musa da Annabi Isa, fit taura, a cikin at-taura, wal injil, da injila, amma walam yu'minu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Wa ankaru busharat Musa wa Isa bi risalati Muhammadin al-khatima, suka yi inkari akan busharan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya musu, akan busharan da Annabi Isa da Annabi Musa suka yi akan bayyanan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walam yu'minu bil batil, walam yu'minu bi Muhammadin, ba su imani da Annabi Muhammad ba. Wa amanu bil batil, suka yi imani da barna. Wa zalika li'annahum kanu ya'lamuna anna al-islam alladhi ja'a bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa ad-dinul haqq. Wallahi sun san cewa addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine addini wanda yake na gaskiya. Wa kanu idza khalu ila anfusihim arafu dhalika, sun kasance idan suka keɓe kansu su su kaɗai ne, to sukan yi bayani akan haka. Walakinnahum yajhadunahu, sai dai su suna jayayya da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ita ce cikar wato ainihin zalunci da kuma wato ainihin aikin Yahudawa. Ba Yahuda shine wanda yake zuwa da fuska biyu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya hana mu akan mu'amala akan fuska biyu. Muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wala ilaha ula. Mutun ya wayi gari yau yana can, jibina mene, jibina nan, alamar munafurci ne. Wanda yake zuwa zai zo ya gwada maka muna tare, muna mu'amala tare, babu komi, ai muna tare, muna kaza kaza kaza.